Wata sabuwa ga wadda ta ci sarauniyar kyau a Nijar. An yi zaɓen sarauniyar kyau a Nijar an ƙare. Ministan al'adu da ministan wasanni duka sun je. Tambayar da muke yi shine, su ma wanga zaɓen sarauniyar kyau al'adar mu ce ko dai wasanninmu ne? Ɗabi'ar mu ce wagga, al'adar mu ce ko wasanninmu ne? Da yawan mutane ayar tambayar da suke turawa kenan da kuma abubuwan da suke cewa kenan. Abin ban mamaki, abin takaici, abin Allah wadai. Shin yanzu al'adar mu ce wagga daman da muka taso uwaye da kakanni ana wannan wasannin na zaɓen mai kyau, sarauniyar kyau, al'ada ce tamu, don haka ana haɓaka ta ne koko dai a'a, wannan wasanni da ake cewa wannan shi ma wasanninmu ne, wasanninmu ne na 'yan zamani koko wasanninmu ne na Turawa? Al'adar wace ce muka ɗauko? Da yawan mutane suna tura ayat tambaya, ba su gane abin din da yake tafiya ba. Allah samu dace. Wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina muna fata alkhairi, musulmi na faɗin duniya. Wato mutane suke kira mu nan da can suna ba mu magungunan da ya kamata mu isar da saƙo har ya zo ga gwamnatinmu mai albarka Abdurrahman Tchiani. Mutanen jihar Tawa da Tawa da kewayenta suna da ƙorafe-ƙorafe wanda gwamnati ya kamata ya sa a magance muna shi cikin jihar mu ta Tawa. Ba ɗoke gwamnan jiha shine kawai changement ba, ba shine zai kawo sauyi ba. Mutanen garin Tawa da kewaye suna da ƙorafi da dama, wato mutanen da tun lokacin ma kakin a fara siyasa a Nijar, mutanen da suke ba da shawarwari bisa ga gouvernorat ta Tawa, bisa ga abin da shahi mairie ta Tawa, bisa ga abin da shahi sous-préfecture ta Tawa, mutane ne waɗanda tsohin mutane ne kuma azzalumai waɗanda suke zalunta 'yan Tawa. Na farko, ba wai ɗoke Umaru Tawaye ba shi zai ka changement, a'a, mutanen da suke ƙarƙashin waɗanda tun zamanin kake a yi siyasa har a zaka bisa siyasa, duk inda suka ga an juya can suka juya su ce su ma suna nan don su zamna bisa ga matsayinsu. Wannan mutane ya kamata gwamnan jihar da za a kawo a Tawa ya zama wanda zai roshe watan tahiya, ya aza sabin mutane waɗanda za su kulawa da jihar Tawa. Mairie ta Tawa kowa ya gani mutanen da suke zaluntar mutane, suke sai da karukan mutane, suke ci amanan mutane, su ne har gobe suke nan suna aiki cikin mairie ta Tawa. To waɗannan mutane ya kamata a ce ade shi ma ya roshe waɗannan mutane, ya ɗebi sabin mutane waɗanda za su kulawa da jihar Tawa. Idan ba shi haka nan ba shi ma, kenan abin da ya kamata shi ma ade ya roshe taya, in ba haka nan ba shi ma wallahi yanda Umaru Tawaye ya bar jihar Tawa shi ma sai ya bar jihar Tawa insha Allah. Saboda mi? Ba ka zama tare da mutanen da suke cutan mutane amma su ne mashawartanka, su za su faɗa masu ce wanga gaskiya ne, wanga ƙarya na su faɗa maka. Abinda an ka sani da gwamnan jiha ko wani ade ko wani mai wakiltar mutane, ba mutanen da suke kusa gare shi ba azzalumai zai karɓar shawararsu. A'a, ya zan karɓar shawara akwai malumma cikin jihar Tawa, akwai talakawa cikin jihar Tawa waɗanda zai karɓar shawararsu. Yau duk abin da ya cuci wannan Umaru Tawaye har aka ɗauke shi ne sai yana biyan mutane azzalumai 'yan siyasa waɗanda suke cutar da jihar Tawa, suka cutar da 'yan Tawa, su ne abokan shawarar shi. To don ka kiran da muke ga gwamnatinmu mai albarka, wannan tahiya dole sai an roshe ta a sa sabuwa. Gwamnan jihar da za a kawo a Tawa ya roshe duk watan tahiya tsohuwa, tun daga protocol ƙin shi, tun daga wasu conseillers ƙin shi, tun daga wani tsohin conseiller da sauransu duka ya roshe su ya sa sabi. Shi ma ade haka ya kamata ya idan yana so ya ci gaba da aikin shi. Wannan abubuwa su suke sha muna kai a nan ƙasar Libya. A nan ƙasar Libya duk wani ambassadeur da aka kawo sai yana aiki da tsohin mutane waɗanda biɗar kuɗi ne ya kasu a cikin ƙasar Libi, ba Nijar ta turo su ba. Sai su laɓe su sa costume su tayi ambassade su zo su zamna su ce su ma'aikata ambassade ne, ba abin da suke sai cutar talakawan da an zamna cikin Libi. Mutum ne ka san da cewa dako ne yake yi, zuwa ne yake yi, aiki ne yake yi, kasuwanci ne yake yi, Amma sai ya sa costume ya zo ya ce shi aikin ambassador yake yi. Wannan shine ya kawo lokacin da aka kawo mana ambassador wance wanda an ka ɗoke. Kowa ya sani wannan ambassador da aka kawo, wanda aka ɗoke aka kawo wanga na yanzu. Mutum ne wanda ya zaka da kuzari. Ma amma da yake bai canza waɗannan mutane da suke ambassador ba, bai canza su ba, babu abin da canza ga ambassador da take Tripoli. Wannan ambassador da annan kiran da muka yi mai shi ma, duk wata tsohuwar tahiya ya canza ta, a yi sabuwar tahiya. Saboda mi? Ba ka zama tare da azzalumin da ya sha yana cutan mutane, kuma ka ce shi ne zai zama konsayanka, shi zai zama mai baka shawara, shi zai zama ka yi aiki da shi, ya aikin ka zai ci gaba? Dan ka wannan kira muna yi ne ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Duk wata tahiya da an ka canza, to a canza mutanen da suke ƙarƙashin wannan tahiya, in ana son tahiya ta ci gaba. ‘Yan uwa, ku watsa wannan bidiyo, yana da mahimmanci. Dan ka wannan sabon gwamnan jiha da aka kawo muna Tawa, idan ya zaka dashi fara aiki har shi roshe duk wata tsohuwar tahiya. Duk wata tsohuwar tahiya shi roshe ta ya sa sabuwar tahiya. Wannan shine zai sawa ƙasa ta ci gaba, jihar mu ta ci gaba, jihar mu ta Tawa. Sannan kiran da nake ga gwamnatin mu mai albarka, ya sa a yi irin wannan, shi zai sawa gwamnan jihar da aka kai wata jiha ya yi ma jiha aiki. Ambassador ƙin da aka kai wata ƙasa, shi ma ya roshe wata tsohuwar tahiya ya sa sabuwar tahiya tashi, wadda za ta sawa shema waɗanda yake wakilta she musu aiki. Yau munan Libya, kowa ya gani, mutanen da suke damfaran mutane, mutanen da suke cutan mutane, su ne sun kai kaka gida a cikin ambasad ɗin Nijar, waɗanda suke hana ma ruwa gudu. Kuma ambassador ya sani, sun sani, kuma suna nan suna aiki tare da su. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi, Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Daga Benghazi, ministre d'État, ministre de l'Intérieur, ministre de la Sécurité publique, ministre de la Sécurité publique. Labari cikin hotuna, mai girma General Tumba, alhamdulillah. Dan ba ku manta ba, wancan sati da wuce mun samu visite in a gidan Haftar. Yanzu ga minista ta yayi visite officielle kuma, insha Allah, pour renouer les liens. Dama dai erreur 'yan African shine suna kallo aka kashe Muammar Gaddafi. Allah ya sa wannan alaka da aka hada za ta zame muna alheri tsakanin ƙasashenmu guda biyu da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. A ƙarƙashin haka, lalle lalle ƙasashen Afirka suna da buƙatar su haɗa kansu kuma su riƙa taimakon junansu da abubuwa da dama. Ba a biyo ta kansu ba, zamanto su ne suke kamawa ana kashe musu abokai. Assalamu alaikum.
Wata sabuwa, wata sabuwa. An sabke gwamnan jihar Tawa. CNSP ta taka rawar gani. Karo na farko kenan wanda CNSP ta sabke wani babban soja daga cikin sojojin da suke tafiya tare, yana kuma aiki wanda ya zamanto aikin da yake yi baya aikin da ya dace, yana kuskure a cikin aikinsa, wanda talakawa kuma sun nuna ba su buƙatar shi wannan mutum, ba su son aikinsa, a canza shi. Wannan kuka na talakawa ko ƙorafi ko kuma kuskuren da ya tafka a cikin aikinsa da ya yi, CNSP ta sabke shi daga aiki. Ya magana take? Gwamnan jihar Tawa shine wanda 'yan Tawa kwanaki matasa da al'umma suka taso suna zanga-zanga a kansa. Yana ƙoƙarin ya goga ma CNSP kashin kaji, yana ma CNSP menace. Ya kawo matsala a cikin jihar Tawa, ana zalunta al'umma, har al'umma suka kai abin ya kawo musu a wuya, suka hito suka yi zanga-zanga, suka kira ga gwamnan jiha wannan yana zalunta su, ba su ƙaunar shi, a sarke shi. Bayan addu'o'i da Allah ya isa da suke yi, ya ɗauka ya ci bilis, wai shi soja ne, yana ganin cewar ba abin da zai same shi. Kwatsam ya sake tabka wani babban kuskure a cikin aiki, ya je ya ba da oda, ya ba da umarni, aka je aka yi wani kuskure har aka kashe sojoji, garde nationale, aka kashe wasu garde a cikin kuskure da ya je. Wannan kuskure da ya yi ganganci ne, izgili ne, duka yana cikin tafiya wanda yake ma CNSP menace. Kai tsaye wannan kuskure da ya tabka ba magana excuse, dole Za a hukunta shi, an sabke shi daga aikin shi, kuma akwai yiwuwa a hukunta shi. Da haka wannan babban abin a zo a gani ne, babban nasara ce wadda dole ne aka ce shi doka daga gida take tashi. Sai na sai a cikin ku duk wanda ya taka kuskure, ya taka doka ko ya kuskure, a ga kun hukunta shi, ko kuma kun yi mai hukunci daidai da abin da ya, ko kuma kun sabke shi daga aiki. Wannan zai sa a gane cewa lalle kun ɗauko wata hanya ta gyaran ƙasa wadda za a yarda da ku. Duk wanda talaka kuka ga sun hito sun nuna soji, sun ce wanga mutum ba su kamnar shi, ba adali bane, wallahi kusan abin nan ya kai intaha, abin ya kai makura. Niger ba mu da wani mutum wanda muke so a duniya cikin ma'ikwanta wanda yake sama ga soji. Niger ba wani mutum da muka ba amana.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.